Ko da shike an taƙaita labarin, wannan labarin da za a bayar, an bincika shi don gano sahihancinsa, ana kuma gabatar da shi yadda abin ya faru.
Gudu, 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 gudu! Zo nan, shiga can. Yarinyar ta shiga bayan mota, ke ki zauna a gaba.
Esther, kada ki je! Esther, kada ki je! Esther, ki fito! Esther, ki fito!
Tafi wurin zama na gaba, yi sauri.
Lokacinmu a Istanbul ya kai shekaru 2. Shekaru ne masu kyau, amma kuma mun san da cewa kwanaki masu kyau sun kusa ƙarewa, tun da shike muna fuskantar wasu hatsarori. Saboda haka mun tsai da shawarar mu bar Istanbul. Kuma wuri na farko da muka fara tafiya shine ƙasar Bosnia. Daga can muka yi shawarar zuwa Austria da taimakon 'yan smoga. Fatarmu ita ce gwamnatin Austria za ta ba mu mafaka. Muna tafiya cikin dare, da rana kuma mu huta. Wani lokaci da ƙafa muke tafiya, wani lokaci kuma da mota. Muna zuwa kusa da iyakar Austria, mun fara fuskantar hatsarin kamun jami'an tsaro.
Wajibi ne mu ƙetare ɗaya bayan ɗaya.
To ya ce za mu ƙetare mutum ɗaya a lokaci guda.
Mataimakinmu ne ya fara ƙetarewa, sai ɗiyata Esther. Medok na binta a baya. Sun ƙetare ba da wata matsala ba. Ban sani ba ko Isuhu zai iya ƙetarewa da kansa? Ina da damuwa game da shi.
Ka yi hankali, ɗana. Shi ƙaramin yaro ne, bari in tafi tare da shi.
Tafi.
Tafi, ɗana.
Sun faɗa ciki! Sun faɗa ciki! Sun faɗa ciki!
Yusufu! Yusufu!
Mutuwa ta zo wurina da cewa, "Na zo ne in tafi da kai. Ina wannan Allahn da kake maganarsa?" Na juya wajen Allahna, sa'an nan na ce, "Ya Ubangiji, ka kawo mu wannan yasasshen wuri ne kawai domin mu mutu? A ina na yi kuskure? A ina ne na aikata ba daidai ba?"
Ji mana Kosro, miƙa musu biredi.
Ba ku yi tsammani Kosro ya yi kama da ashararrun nan da aka nuna a silma na Amerika ba?
A'a, a'a, ƙaunatacce Kosro yana buƙata ne kawai ya ƙara cin abinci. Na faɗa wa uwarka ta riƙa bashi abincin da na ba mahaifinka da shi a da can. Ka duba yadda yake da lafiya da ƙiba mulmul, Kosro ma na iya zama kamar sa.
Ina kake, Kosro?
Ina tunaninka yake?
Wajibi in tafi aiki.
Aiki? Ya kamata kana jami'a yanzu mana.
Ina samun kuɗi fiye da dukanku.
Dalilin da bana samun kuɗi domin ni cikakken ɗan makaranta ne. Ba kamar waɗansunku ba da suka watsar da karatunsu saboda neman aiki.
Ya isa haka nan, kun shiru.
Bayan mutuwar kakarka, Allah ya ji ƙan rai, babu wanda bai yi kuka a jana'izarta ba, sai Kosro.
Ɗana ya yi matuƙar baƙin ciki a lokacin.
Ta yaya kika sani?
Shi ya faɗi mini haka.
To, ni dai bai gaya mun komai ba.
Ina da wani aboki wurin aiki na yana cikin baƙin ciki.
Me ya faru?
To, a fili yake.
Menene a fili?
Khosrow yana cikin damuwa ƙwarai.
Abin yi kawai shine mu nema wa ɗanmu wata kyakkyawar budurwa, watakila a wurin ɗaya daga cikin 'yan uwansa. Abin da Khosrow ke buƙata kenan.
Fazin, baka gama ba da labarin ba. Me ya faru da abokinka?
To, ya kashe kansa.
Iyalinmu na da girma, amma har wa zuwa wannan lokaci babu wani a cikin iyalina da ya taɓa ganin hawayena. A cikin rashin saninsu, na fuskanci wahaloli mai yawa da kuma matsaloli. A ganinsu, ba ni da tausayi ko juyayi, amma halin da nake ciki yana ƙara taɓarɓarewa ne a kowane rana. Na yi ƙoƙari in yi kusa da Allah ta wurin dokokinsa da umarninsa da karanta littattafai daban-daban daga cikin tarurruka na ayyuka na addini. Ina neman Allah, amma ban iya samunsa ba. Ina jin wani abu daban da ke nuna mani cewa ruhuna holoƙo ne kawai, babu abin da ke iya cika shi. Wata rana ina cikin tafiya wurin aiki, zan huce wani majami'a da na saba hucewa. A wannan lokaci dai akwai bambanci, sai ka ce wata murya daga cikin majami'ar ta kira ni.
Malam, zo nan ka sayi ɗaya. Ina da kilishin kasha, kilishin kasha.
Kowace rana ina bin hanyoyi daban-daban lokacin komawata gida daga wurin aikina, amma na ji kamar muryar nan da ta kiraye ni da safe na ce mani in koma gida ta hanyar da na biyo da safe.
Gafara dai uwar gida, akwai mutum a nan?
Kai ne wa?
Khosrow Khordadi.
Me kake so?
Ina son san abin da ke faruwa a nan. Kina sujada a wannan majami'a ne?
Na yi kama da Kirista ne?
Ki mini gafara. To, yaushe mutane ke taruwa a nan?
Ranakun Lahadi.
To, gode uwar gida, zan sake dawowa.
Kada ka sa zuciyar samun wani a nan ranar Lahadi.
In ba a wannan lokaci ba, ban iya tunawa ko na taɓa marmarin zuwan wata rana kamar yadda na yi ɗokin isowar wannan rana ba, ko a ranar haihuwata da ranar gama makarantata, ko dai wata rana ta musamman, ba ɗayansu da na taɓa damuwa da ita. Yanzu, a lokaci na farko cikin rayuwata, na ƙosa da isowar wata rana, wato ranar Lahadi.
ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܘܒܪܘܢܗ ܙܥܘܪܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܟܣ ܒܒܐ ܘܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܐ ܠܣܗܡܝ، ܒܥܝܢ ܐܙܠܢ ܡܒܣܡܢ ܒܝܗ.
Da na shiga majami'ar, sai na ga tsofaffi maza da tsofaffi mata, da wani mutum yana magana. Ban fahimci ko me ake magana a kai ba. Ban san da kowane harshe yake magana ba. Sai daga baya ne na gane cewa wannan mutum yana magana ne da harshen Asiriya, harshen wani sashen Kiristoci marasa rinjaye da ake magana da shi a Farisa.
Ɗana, barka da zuwa.
Na gode.
Zauna, zauna.
Na gode.
Wane taimako zan yi maka?
Daga ina zan fara? Na taɓa wucewa ta nan, amma ban taɓa shiga ciki ba.
Tashi tsaye, ina da wani abu da zan nuna maka.
Sabon Alkawari? Menene jawabinsa?
Wannan ne littafi mafi muhimmanci da zan baka. Labarin Yesu Almasihu ne cikin harshenka. Bayan ka karanta waɗannan littattafai, ka dawo nan ka sake ganina. Kuma ba zai maka wata illa ba in ka yi murmushi sa'i-sa'i. To mu je.
Yesu ya kira ƙaramin yaro zuwa wurinsa, ya sa yaron a tsakaninsu, sai ya ce, "Ina tabbatar muku, idan ba ku juyo daga zunubanku ba, ku zama kamar ƙananan yara, ba za ku shiga mulkin sama ba."
Na karanta dukan Sabon Alkawari, amma har yanzu ban canza ba, babu wani abin da ya canza a zuciyata. Na sake ɗauka daga farko kuma na maimaita sau da dama. Ko da shike ban ji wani alamar juyi a gare ni ba, amma kuma sai ka ce wani abu ya ci gaba da yi mini magana cewa, "Ci gaba da karatu, kada ka daina." Sai na ci gaba da maimaitawa akai-akai. Wata rana bayan na dawo daga aiki, na fidda rai, ga haushi da kuma kasala sun cika ni. Na ji kamar cewa babu wanda zai iya taimakona, sai na ji cewa ni kaɗai ne.
Inda gaske kake yi, ka fito fili ka yi magana da ni. Idan ba haka ba kuwa, ka fita daga rayuwata, ka bari Khosrow ya zama Khosrow.
Ba ni hannunka, rayuwarka kuwa za ta sake.
Ban san ko shi wane ne ba, na dai san cewa wahayi ne, ba bacci nake yi ba, tun da bai daɗe ba da na yadda littafin a kusurwar ɗakin. Abin sha'awa a nan shi ne, ina iya jin muryarsa a cikin ɗakin. Akwai kuma surutai daban, kamar ƙarar samobar, wato butar mamata. Na ji kamar cewa wannan mutum ba baƙo ba ne. Sai ka ce ya taɓa zama tare da ni tun ina ƙarami, kamar yana tare da ni tun shekaruna na raɗaɗi. Muryarsa ba baƙuwa ba ce a gare ni. Wannan dalili ya sa na ce, ina jin cewa shi ba baƙo ba ne a gare ni. Da ya ce, "Ba ni hannunka," sai na miƙa masa hannuna ba tare da jin tsoro ko shakka ba. Sai na ƙara miƙa hannuna zuwa gare shi, sai ya sa hannunsa a kan nawa. Sai na ji wata sabuwar tsarkakewa, sai ka ce wata na'urar lantarki ta shiga ta cikin yatsuna, ta ratsa har zuwa cikin jikina. Sai dukan jikina ya cika da zaufa, sai na ji wata salama, sai na ga kaina na da ya rushe, tsohon mutum na kuma ya lalace, sai na zama sabon mutum.
Khosrow, me ya same ka? Me ya same ka kake kuka?
Na ba da gaskiya, da zaran na gan shi, dukan wahalata da baƙin cikina da rashin begena sun rabu da ni. Farin ciki na har abada ya shiga cikin zuciyata, irin farin ciki da nake sauraro. Tararraɗi da damuwa sun rabu da ni. Dukkan cutata da raunukana waɗanda suka sa na zama da baƙin ciki da shakka duk sun kawu daga gare ni. A maimakon haka sai farin ciki na Ubangiji. Da na buɗe idona, Sai na ga kowanne abu ya zama mini kamar kyakkyawa. Babana, mamata, tsohon gidanmu. Sai kowanne abu ya zama mini kamar cikakken abu mai kyau. Har ma da ƙaramin gulbin da ke cikin yadinmu, da kifin gwal da ke ciki. Komai ya sake, ya zama sabo a gare ni.
Ƙaunataccena Khosrow, yanzu an maye haihuwarka. Kai sabuwar halitta ne cikin Yesu Almasihu. Faston wannan ikkilisiya matashi ne, ya iya Farsu ƙwarai. Ka je wurinsa, zai koyar da kai da kyau.
Da na fara zuwa wannan ikkilisiya, faston ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya ga ya yi abokantaka da ni, yana Allah Allah da shike ya sani daga wani addini na fito. Amma ya ga wani abu a cikina, ni ma na san abin, cewa ni ba wai kawai mai ba da gaskiya ne a wannan ikkilisiya ba, amma Allah ina buƙatar wani abu daga gare ni. Na kuma gane cewa ina marmarin in bauta ma Ubangiji.
Yesu Almasihu shi Allah ne, ya shigo duniya kamar mutum, domina kuma dominka.
Yawwa, ga Maryam ta kawo waina.
Na gode, ƙaunatacciyata.
Kuna ji yara? Kun sani an ƙara wa Khosrow girma a wurin aiki?
A'a mama, sun yi mani tanadin aiki.
Menene bambancin, yarona?
Kaka, ban tsai da shawara ba tukuna.
Me kake jira tukun?
To akwai wani aiki da na fi so.
Wani aiki kenan?
Baba, aikin Ubangiji ne.
Dukanmu muna farin cikin ganin canjin da ya faru ga Khosrow. Amma kowanne abu na da iyaka. Domin mu musulmi ne fa.
‘Ya'yanmu, ku saurara. Kun dai sani mun yi muku tarbiyya da manufa guda biyu. Na farko, domin ku ƙaunaci junanku. Na biyu, domin ku yi karatu ainin, yadda za ku kula da rayuwarku. Yau dai ɗana Khosrow ya yi murmushi, ya kalle ni. Ya ce, "Baba, ina ƙaunarka." Idan Yesu ya kawo sakewa a cikin rayuwar Khosrow, ba ni da wata jayayya.
Ina jin Yesu yana so in zama kamar soja.
Ka riga ka yi shawara?
Duk abin da Yesu ya ce in yi, na bar aikina.
Masu hikima suna jin tsoron zunubi, suna kuma guje masa. Amma wawan mutum yana cikin wahala saboda girman kai. Farisa tana samun canji. Khosrow, sababbin abubuwa na faruwa. Akwai tsanani, babu kuma wanda ya san inda zai tsaya. Ban sani ba, baka sani ba, babu kuma wanda ya sani. Ka yi tunani da kyau? Wannan ce shawararka? Wannan shawarar mai tsada ce.
Tsada?
I, tsadar za ta zama saboda niyyarka ce da kuma abin da ka gasgata. Dole ka bar Farisa, ka bar wannan ƙasa.
Wannan ba wani abu mai tsada ba ne ko kaɗan ga wanda ya bani rai madawwami, sai godiya.
Tubarkalla, bari mu yi addu'a tare.
Mama ɗana!
Mu je mana, mu ci gaba da tafiya, ba za mu zauna a nan ba.
Suna buƙatar hutu.
Amma ba a nan ba.
Yaya ne ka sami ɗanka?
Wani ya sa shi a hannuna.
Austria!
Wannan shi ne Austria. Tafiya ce fa mai nisan gaske. Ba za mu iya gusawa daga nan ba. Dole ne fa ku tafi da kanku daga nan.
Na gode, sai anjima.
Yanzu mun kai ƙasar Austria. Mun ɗauka cewa mun isa lafiya, amma ba ta daɗewa ba da muka haura ƙasar Austria sai 'yan sanda suka kama mu. Tufafinmu ma ba su gama bushewa daga zirga-zirga da muke ciki ba, amma maimakon su komar da mu ƙasarmu ko kuwa ƙasar Turkiya, da suka gane cewa ni fasto ne, sai suka fara girmama mu, ko da shike ba a ƙasarmu ba ne, kuma ba sa jin yarenmu. Duk da haka sun kai mu gidansu suka lura da mu a wurin. Da muka faɗa cikin wannan rafi ni da Isuhu, na ɗauka cewa shi kenan tamu ta ƙare. Shaiɗan da mutuwa suna gabanmu ne kawai, amma ba su da iko su yi mana komai. Bayan watanni 8 a Australia sai aka karɓe mu a matsayin 'yan gudun hijira a cikin ƙasar Amerika. Sai muka shiga ƙasar Amerika muka fara yin hidima a tsakanin ikkilisiyar Iran. Wani aboki da ya ba da kansa ya zama babban abokinmu duka. Ina magana ne a kan mutumin nan mafi iko a duniya, wanda yake da ikon halittar kowane abu. Duk da cewa shi mai iko duka ne, amma ya fahimci menene zafi da kuma wahala, ya ɗanɗana ɗacin ƙiyayya. Shi abokina ne, shi abokin iyalina ne kuma abokinka, abokin matata Megdok, da ‘yata Esther, da yarona Isuhu. Shi ne Yesu Almasihu. Yesu Almasihu da zai iya canza rayuwarka, zai iya canza rayuwarka a yau. Ya yi domina, ina so in tabbatar maka cewa zai yi dominka.
Duniya mai wahala, babu wani bege nan gaba. Iyakar abin da saurayi Khosrow ke iya gani kenan a kullum. Babu wani ko da ma daga cikin iyalinsa da aka gan shi ya yi kuka ko dariya ko kuma ya nuna alamar fushi, sai ka ce yana nan ne dai kawai ba gaba ba baya. In tambaye ka mana, ka taɓa jin wani abu makamancin haka? Ka taɓa jin cewa kana rayuwa ne kawai ba tare da wani bege ko sa zuciya ba? Kana jira ne kawai abubuwa su kai matuƙar lalacewa? Ba lallai ne labarin ya tsaya a nan ba, ya abokina. Ana so rayuwa ta zama da bege da manufa mai kyau da kuma ma'ana. A taƙaice dai, Yesu ya zo ne musamman ya miƙa wa kowane ɗayanmu daidai wannan irin rai. A cikin Sabon Alkawari, ya kira shi rai a yalwace. Wannan irin rai ɗin ne Khosrow ya samu, ya fara rayuwa a cikinsa bayan ya buɗe ƙofar zuciyarsa da ransa ga shugabancin Yesu Almasihu. Gayyatar da aka yi wa Khosrow ta zo ne da siffar wani hannu.
Ba kowane irin hannu ba, amma hannun mai ceto, hannun Ubangiji wanda ya tashi daga cikin matattu, wanda ya ƙudura a ransa ya ba Khosrow rayuwa cike da bege daga yanzu da nan gaba. Abin da Yesu ɗin nan ya yi wa Khosrow a cikin rayuwarsa, yana marmari kai ma ya yi maka haka, ya abokina. Ya san daidai inda kake, ya san wurin da kake da zama, ya san duk damuwarka da tsorace-tsoracenka da abin da ke maka ciwo a zuciya. Lokacinsa ba shi da iyaka, wuri baya ƙure masa. Ya san dukkan harsuna ko addini, yana ƙaunar dukkan mutane babu tara. Yana ƙaunar ka, yana so ya zama abokinka, yana so ya zama mai cetonka. Za ka karɓi hannunsa mai albarka a yau? Mai yiwuwa ne ya zo wurinka a cikin ruya ko mafarki, mai yiwuwa kuma ba zai zo ba. Amma zai zo wurinka, ya abokina, da tabbataccen alkawarin samun rai a duk inda kake, a lokacin da ka kira bisa sunansa da gaskiya da zuciya ɗaya. Watakila ka yi tambaya cewa, ta yaya zan kira bisa sunansa? Me zan yi? Idan kana so ka sadu da wannan babban mai ceto, wanda ya canja zuciyar Khosrow, ina so in taimake ka, ka sadu da shi. Ba wannan kaɗai ba, shi ma yana so ya sadu da kai. Yana miƙa maka hannunsa na ƙauna da zuciyarsa ɗaya. Allah mai ƙauna yana ji, ba zai ƙi duk wanda ya zo gare shi cikin gaskiya kuma da zuciya ɗaya ba. Duk abin da ka yi ko kuma ka kasa yi, Allah yana so ya jawo ka ga sahihiyar ƙaunarsa. Shi Allah ne mai ƙauna, kuma hakika ƙaunarsa mai girma cikakkiya tana shafe dukkan zunubanmu. Mu yi addu'a, bari mu kira bisa sunan Ubangiji. Ya Allah, ni mai zunubi ne, ban iya ceton kaina ba. Ina roƙonka ya Yesu, ka shiga cikin zuciyata, ka gafarta mini zunubina. Amin. Idan ka yi wannan addu'a da zuciyarka ɗaya, Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka. Maraba da zuwa cikin iyalin Allah.